Masu kallo, ga dai final nan za a buga tsakanin Coronavirus da shida wato Ramadan Shagon Autan Dan Bunza.
Alaska, ka zo ka duba kara ka gani. Idan zare ne a cire, in ba zare ba ne a buɗe da ai dambe. Zare ne? Ba zare ba ne, kara ce. Yaro ɗan gidan Autan Ɗan Bunza.
To ga dai final nan za a buga a wannan gida ta wancan kofi da kuke kallo.
Masoyan da iyayen gidanka. To. Corona addu'a. Corona addu'a. To. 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 Za a busa. Za a busa. Tani. Tani. To. Ah, Dakta Ala Bushari, bismillah. Wait. Dakta, bismillah. President ya shiga zai gaisa da su. Dama shi ne ya sponsor da wannan wasa. Zai gaisa da su kuma zai ɗau hoto da su masu yi. Masu yi, bismillah. To ku takuce ma ku iya shiga da masu commissioner. Duk za ku iya shiga. Mai riga, Alhaji ka kai mana da riga jikinka. Kai abu da jikinka. To, ba lokaci mai ƙoƙari irin naka. Domin
To masu saurare, wannan final dai wato shine ya zo da takaddama bayan an gama wannan final. Yanzu dai gashi kamar mirmi za a fara wasa, amma daga ƙarshe abin ya zo da gaddama. Amma ga inda muka tattauna da yaran, za ku ji a bakin su yadda abin ya kaya.
To, assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala barakatu masu kallo, masu saurare, kamar yadda kuke kallo har yanzu dai muna cikin wannan gida na Ado Bayero Square. Wannan yara da suka yi wato wannan final a jiya, kamar yadda kuka sani, wato shi Ramadan Shagon Autan Dan Bunza da shi da Coronavirus. Wato mun tattauna da Coronavirus a kan wannan final da suka yi. Yanzu ga ni ga kuma Ramadan. Ramadan, jiya kun yi final wato kai da Coronavirus, kuma har Allah sa kai ka samu nasara a cikin wannan dambe da kuka yi. Me za ka ce wa al'umma?
Assalamu alaikum. Ni ba abin da zan ce sai dan ce na gode wa Allah subhanahu wata'ala da ya bani dama na yi amfani da wannan damar. Allah Ubangiji da ya bani nasara na yi amfani da wannan damar. Ina gode wa Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara bani nasara, kuma ina ƙara gode mai Allah ya ƙara bani wadda tafi wannan ma.
To Ramadan, akwai mutane da yawa suna cewa ai kamar dai wannan gasa wai ba ci kai ba, baka aka yi. Me za ka ce akan haka?
A ba wannan gasa da ake cewa ci ne ba, ai na riga wannan gasa na riga ci ne, ba wai wannan ba. Sabida da yanayin damben ma da muka da shi, na fitar da shi point ɗaya, na samu point jikin shi, kuma ya sami yellow. Ya sami yellow card, kuma lokacin tashi ya riga da ya cika.
To shine kake ganin cewa wannan mutane suna cewa ai an ce da ba foyin ba foyin, kuma gashi an ce kai da foyin ka samu kai nasara a kansa ko?
Eh, gaskiya ne, da an ce ba point, amma kuma daga ƙarshe da abin ya zama na zai zo da fitina, sai aka zo aka ce to har da point, kuma na samu point kan shi, kuma aka ba shi yellow.
To Ramadan, da ka ci wannan gasa ka ci kofin nan, ya ka ji a ranka?
Gaskiya ba ƙaramin daɗi na ji ba, dan tunda na fara harkar nan ta harkar dambe ban taɓa cin wani abu ba sai jiya da Allah subhanahu wataala ya ara min rana na ci wannan kofi. Ina ƙara godewa Allah, ba ƙaramin daɗi na ji ba, ba ƙaramin farin ciki ne ba.
To akwai kuma mutan kamar damban ku da kuka yi a baya da yawa da kai da Corona kun yi, akwai kashe-kashe a tsakaninku ne?
Gaskiya ba kashe-kashe tsakanin mu da shi. Mun yi dan matakai kusan shida da shi ko bakwai zan ce, amma babu wanda ya taɓa buge kowa.
Har yanzu da kai da shi babu kisa kenan?
Har yanzu tsakani da shi babu kisa.
To gashi Allah ya baka wannan gasa da ka ci kofi da kuɗi kusan kimanin kusan 20,000 aka ce, kuma akwai masoyan ku Jamusawa da yawa wanda suka ga wannan dambe da wannan gasa da ka ci, wani farin ciki zaka nuna musu?
Gaskiya ne, in Allah yadda, Allah Ubangiji ya sa, Allah Ubangiji ya nuna mana gobe dai, ko da gobe ba a yi dambe ba, ko da bayan sallah an dawo dambe, insha Allah dai akwai gudunmuwar da zan ba 'yan kallo.
To Ramadan kenan, Shagon Autan Dan Bunza, kamar yadda kuke kallo muka tattauna da shi akan wannan gasa da suka ci. Autan Ali, alhamdulillahi, Wato jiya Allah ya sa kun yi final kuma kun yi kun tashi lafiya da wannan dambe naku, yadda wasa ya kasance, kuma al'umma da yawa duk sun ga wasa da inda ya kasance. Kuma me za ka ce da al'umma akan wannan final taku da kuka buga jiya? Cool, cool. Yi magana mana.
To.
Duniya ne za a cika.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To, jiya dai mun yi dambe, ko ba haka ba? Mun yi dambe, mun yi wasa. Amma gaskiya ni abin da aka mun a wasan ban ji daɗi ba. Sakamakon saboda dambe ake na gasa. Ana turmi uku uku sau shida. An yi turmi uku, saura turmi uku. An yi turmi uku uku sau uku, saura turmi uku. Na yi wa yaro gore a damben gasa. Na ji doka ce an bani yellow card. To na yi yaro ya cije ni kuma. Da yaro ya cije ni, sai ma me ya kamata a yi? Sai ma sai a bashi yellow card ko a ɗauki matakin da za a ɗauka.
Haka ne.
Amma kawai sai a ɗaga hannu a ce yaro ya cire ni, ya ci gasa. Ko ma an yi minti 6, amma ai a bari a yanke hukunci kuma balantana a shauran akwai shauran minti uku uku sau uku.
To Autan Ali, kana ga ku matasa ne masu tasowa, irin wannan abu idan ya faru haƙuri ake yi a rai, kar ka damu, kai kowa ya san ka kuma ya san ka jarumi ne. Kowa ya san ka jarumi ne kai, kuma mutum ne ba mai fada ba, mutum ne mai kwantar da hankali akan harkar wasa. Saboda haka kuma ka yi haƙuri, ka tafi akan tafiyar sanin da aka yi maka a rayuwa. Komai mai wucewa ne, kafin ka yi wannan ka yi wanda ya fi wannan, kuma kowane yaro zai taso kamar za a ga cewa sai dai ramawa zai abin da kai masa. Saboda haka kar ka damu, ka wutar da komai a zuciyarka, komai ya wuce, ba komai ba ne ba. Saboda haka kar ka damu. A ƙarshe mai zaka cewa al'umma a wannan wasa da kuka yi?
To shikenan, na gode, na gode, Allah ya saka da
Yawwa, shi ke ce akan wannan.
Ito, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musbahu, sunana Isiyaku Magic, mai rubutu na sharshen dambe na nan gidan damben jihar Kano. Wato abun tun jiya ya zama wani irin yanayin da ba mu ji daɗinsa ba. Idan ka ɗauko cewa kamar ita wannan ƙungiyar ta Dambe Supporters ƙarƙashin jagorancin Dakta likitan ƙashi Ibrahim Dagari, wanda ba taɓa samun ƙungiyar da ta sa gasa wadda ta ba da sha'awa irin wannan na matasa ba. To amma sai gashi abin ya zo da wani irin yanayi da wanda ba mu ji daɗinsa ba.
Kamar wani irin yanayi ba?
Abin da yake faruwa shine ana cikin damban nan akwai shi Autan Ali wanda ya samu yellow card. Ya samu yellow card a wannan dambe a wasan dambe. A ka'ida shine tunda an zo an samu wasannin ya kai haddare, kuma ana neman a samu koya shi akwai point da ake cire mutum da shi, akwai kuma wani laifi da zai zo tunda abin ya kai dare ko ba a so a kai washe gari. Saka dole ana iya amfani da wannan yellow card a fitar da shi Autan Ali tunda ya samu yellow card. Kuma ina so ka sani Musbahu, wannan yellow card da ya samu ya ƙara zuwa kuma ya ƙara yin wannan abin wanda inda referee din ya ƙara ɗaga mai yellow card din, to red card zai bashi.
Wato Isa kuma jik mun ga cewa dai da duk kuma kana daga cikin kamar mu ci alƙalai a wannan gida, tunda kai kana rubuta sharhin dambe kuma da kashe-kashe da aka yi a cikin wannan dambe. Kafin dama wannan dambe a riga a taka donan dokoki already an riga an faɗe su dole su a ciki, ko kuma sai da ake damben aka kirkiri wannan doka?
Eh to Musbahu, abin da zan iya faɗa tsakanina da Allah shine inda zaka tambayi yaran ko shi Ramadan ko coronavirus din, kafin a fara damban ni na ga Alaska wanda shine ya jagoranci busa wannan wasan ya tsaye da su yana musu magana. Kuma a tunanina wannan maganganun da yake musu yana alaka da wannan red card da kuma yellow card. Saboda haka bayan an gama damba ma ban rubuta sharshin damba ba sai da na tambayi Alaka, shin Alaska ka ba da wannan ci? Alaska ya tabbatar min da ya ba da wannan nasara, sannan na rubuta ta.
To wannan rubutu da kai kuma gashi alhamdulillah dai an yi wasa an tashi kamar yadda kuke gani jama'a kuma kuka ji yanzu ni da Isa Magic, wato mai sharhin dambe na wannan gidan dambe Ado Bayero Sakwaya. To yanzu akwai jama'a da suke tare da rediyo, a ƙarshe mai zaka ce musu?
Eh to kaga ai Musbahu, a magana ta domin Allah ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Abin da ya faru a yau, Labaran Dan Kwamba ya kirawo shi Ramadan yana mai kiɗa, kuma ya kirawo Ali Autan Ali kanin Autan Ali ba ta isar ka. To abin mamaki shine shi Autan Ali ya kai naushi ga Ramadan wanda ya sa kowa bai ji daɗi ba, kuma aka tashi da hayaniya.
Abin ya kawo hayaniya, wanda hayaniyar ta sa 'yan kallo suka hargitse. 'Yan kallo suka hargitse, wanda ni kuma a nan gurin na ga laifin shi shugabannin gidan, domin ya kamata su yi hukunci a lokacin, ya kamata su yi hukunci don gudun bacin ran mutane.
Gaskiya ne. To alhamdulillahi, wato Isa Kumaji kenan muka tattauna da shi, kuma yanzu za mu dan ji kaɗan daga cikin bakin wato shi wannan lafari wanda ya wannan busa a wannan guri. Kamar yadda kuke kallo a wannan dai kankaran, shi ma wannan wasa dai an riga an yi shi, kuma an yi wannan wasa an tashi. To a Alaska an yi wannan wasa, alhamdulillah an tashi lafiya, kuma kai ne kawai kirci busa wannan wasa, kai ne lafari a wannan wasa. Bayan ka yi busa, mutane sun tashi, wasu daga masoya ɓangaren kudu, arewa, ana cece kuce akan wannan wasa. Kai ne lafari, me zaka ce, Alaska?
Eh, wannan wasa dai kasan shi wasanni yana zuwa da tangarda, kuma wasa ne ya kasance ni dai ina busan nan saboda Allah da Annabi. Dukkanin da ba are da ba kude amana ce in na zo tsakiyar filin nan. Duk lokacin da nace na zalunci wani, Allah zai saka masa. Yau wato kuma su abin da mutane, kasan su magoya baya baka rasa wani korafi a kansu, musamman ba su yi nasara ba. To rashin nasarar nan shi yake kawowa ake cewa a ce duk abin da ka busa ba kai musu daidai ba. To kuma dan ba ne na busa a jiyan nan ya kasance shi bahagon auta wannan dogon autan dan Bunza ya samu point, kuma shi autan Alin ya ƙara mai gware. Da ya ƙara mai gware, dole akwai yellow card. Bayan nan ma akwai abin da ya ƙara faruwa lokacin da mutane suka shigo suna wannan hargitsin, saboda a lokacin da an dawo damban ma red card zan ba autan Alin, tunda a dokar dambe an dawo ya masa gware, na bashi red card, na bashi yellow card, kuma an sake dawowa na busa dambe ina tsakiyar su, shi yaron yana tsaye, shi autan Alin ya ƙara naushin sha so biyu.
To dama wato lafari a Alaska, a wannan damba da aka yi, tun kafin a yi duk wannan dokokin dama a rubuce suka cewa idan mutum ya yi kaza kaza ne dokarsa a ciki, ko ya abin yake?
Eh, duk wanda daman doka ne, duk wanda ya yi irin wannan abun doka ce a jikinsa. Akwai dokar da ake ta tsokana ido, akwai yellow, akwai gware, akwai yellow, akwai falle kafafuwan mutum, akwai yellow.
To ya matsayin yellow yake idan an tashi a daga wasa?
Yauwa, idan an tashi daga wasa ba a samu point ba, wancan kai ka samu yellow, an cire ka daga wasan kawai.
Yauwa, wannan yellow a matsayin kamar point yake, kuma yana ba da winning a tare da
Yana ba da winning a tare da wannan abun. Ce duk lokacin da aka ce an ce wani ya samu yellow, to dole ne ya kasance a ce masa to shi an riga an cire shi a wannan wasan.
To labari, yanzu akwai mutane wanda suke ta kace kace wanda ba su san ya abin yake ba, wanda fahimtar da su za ka yi ta dalili inda za su fuskanta a wannan abu?
Eh, abin da zan fahimtar da su shine mutane da ba su fuskanta ba, majority ina gaya musu in ce musu da Allah mutane ku rinka kasancewa dukkan lokacin da kai nasara zaka to kana murna, lokacin da baka yi nasara ba za ga mutum majority hankalinsa ya tashi kuma yana neman rigima akan abin. To ina gaya mutane shi dai wannan harkar wasanni ne, kuma dukkanin nishaɗi ne ke haɗa mu da su. Dukkanin wani wanda ya zo nan gurin da ya zo ne don ya nishaɗi, don kuma ya wannan ɗin su kansa. To don haka ba wani abu ba ne wannan abun, ba abun mamaki ba ne. Dukkanin lafari na cikin riski, kuma duk lafarin duniya yana cikin riski, yana kasancewa da irin wannan abun yana faruwa da shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to
To yanzu me fatan ka ga al'umma?
Yawwa, fata na ga al'umma, Ubangiji Allah ya ba mu sa'a, za mu shiga watan Ramadan, Allah ya karɓi ibadunmu. Kuma wannan harka da muke, Ubangiji Allah ya kare mu a ciki, Allah ya rufe asiri dukkanin wanda yake neman abinci a cikinta, daga mu halafar dukan hayan damban har wasu masu neman wani abu a cikinta, Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mu daga
To mun gode, Alaska kenan, wato lafari na wato na gidan damben Ado Bayero Square, wanda ya sami wato busa wannan final da suka yi tsakanin coronavirus, wato da shi da wato wannan kenan a autan shagon autan dan banzan Ramadan, wanda Ramadan ya nasara ya sami winning, wato ya ɗauki wannan gasa da aka yi dambe wanda aka dora kaɗan daga ciki yanzu wanda muka nuna muku, wanda shi ne ya samu nasara ya ci. To masu saurare, kada ku manta ku ci gaba da biyo mu musu ba Kano YouTube DJ da ku. Na gode, insha Allah rabbi za ku dinga samun mu da sharhi na mutane daban-daban akan wannan wasa da ake yi na dambe a koyaushe.